Titled A Gentle Reminder to all of us about tuberculosis, that tuberculosis is a disease of public health importance that everyone is at risk of getting the disease. Whether you are young or adult, male or female, you are at risk. Why I say so? Because it's a disease that is transmitted when someone coughs, he will liberate the organism into the air. And you know, you can invite a fresh air for you to inhale.
In his remarks, the Commissioner for Health, Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, represented by Deputy Director of Public Health, Dr. Suleiman Aliyu, revealed that the ministry, in collaboration with SOSACAT, would continue to mobilize people in the state about the dangers and deadliness of the disease.
There's what we call zoonotic diseases. That's diseases that can be transmitted from animals to man and vice versa, and also from human beings to animals. So this disease, like for example, we have Mycobacterium tuberculosis, is in cattle. The species in cattle. So when you consume meat of sheep, goat, or cow, or even chickens that is not properly cooked, or you consume what we call nono or milk from animals that is not properly pasteurized, boiled, you can get transmitted if the animals are infected.
A highlight of the event was the presentation of goodwill messages from the Executive Director of the Hospital Services Management Board, Dr. Bello Abubakar Attahiru, representatives of the Commissioner for Animal Health and Fisheries Development, Dr. Aminu Muhammad, WHO's Dr. Aminu Zauro Sani, and the Leprosy Mission in Nigeria, Dr. Jauro Oyugane, as well as the presentation of an award to the best performing staff of TB and leprosy in the state. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
The committee assigned for the distribution of food items, clothing materials and cash assistance to orphans and less privileged in Dange Shuni Local Government Area has begun its assignment with the calls on the beneficiaries to make judicious use of the items provided to them by the Sokoto State Government. Chairman of the committee and also Senior Special Assistant to the Governor on Domestic Affairs, Farouk Labbo, made the call while flagging off the distribution exercise in Shuni and Dabagin Ardo districts of Dange Shuni Local Government. Aminu Al-Hussein Amana was there and now reports.
While flagging off the distribution in Shuni district of Dange Shuni Local Government, the chairman of the distribution committee in the area and also the senior special assistant to the state governor on domestic affairs, Faruk Labbo, said the aim is to bring joy to vulnerable members of the society during festive period. According to him, rice and millet have been allocated to the less privileged, plus cash assistance of 5,000 naira to each beneficiary, while clothing materials will be given to over 100 orphans in each district of the local government. Chairman of the local government, Aminu Magaji Bodai, represented by the secretary of the local government, Abubakar Muhammad Ayama, said the distribution of the food items will continue until every beneficiary receives his or her allocation. He appreciated the current administration under the leadership of Governor Ahmad Aliyu for the gesture and warned the beneficiaries from selling the items. Some beneficiaries praised Governor Ahmad Aliyu's effort towards putting smiles on their faces. Aminu Alusen Amanawa reporting for Alu TV News.
Do not forget you're watching us on Alu TV. We're transmitting from Sokoto State, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV and on YouTube channel. While on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile app on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. The Palliative Distribution Committee for Orphans and Less Privileged in Bodinga Local Government has rounded up its assignment with record of successes during the exercise. Our reporter Aminu Al-Hussein Amanawa, who was there at the local government, reports that over 1,400 orphans and less privileged are expected to benefit from this gesture. His report.
Gwamna kaji ya ce a baka a ɗinka ma ranar sallah, kaji ga kuɗin ɗinki ₦5,000, kaji ko.
Flagging of the distribution in the Bodinga district of Bodinga Local Government, the chairman of the committee in the area and also the state commissioner for justice, Barrister Nasir Muhammad Binji, said the aim is to bring joy to vulnerable members of society during the festive period.
This is a gesture from His Excellency Governor of Sokoto State to these people who are vulnerable in the society, for them to observe the fasting of the month of Ramadan and also to celebrate the Eid al-Fitr.
Barrister Nasir Muhammad Binji explained that 50 bags of 50 kg millet and 50 bags of 25 kg of rice have been allocated to each district of the area, while for clothing materials, over 100 male and female orphans are expected to benefit from clothing materials plus cash assistance. According to him, the distribution of the palliative, which began today, will continue until every beneficiary receives his or her allocation, calling on the beneficiaries to make judicious use of the items provided for their own benefits.
I call on them to please make use of these items. The government considered them to be vulnerable. That was the main reason why this gesture was extended to them.
The chairman of the local government, Shehu Muhammad Dingyadi, while appreciating the current administration under the leadership of Governor Ahmad Ali for the gesture, advised the beneficiaries not to sell the items but to utilize them accordingly. Some beneficiaries praised Governor Ahmad Ali's effort towards putting smiles on their faces. The annual program is part of the state's broader effort to support vulnerable populations during the key festive seasons. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
As part of measures to ensure the provision of adequate and clean water supply in the state, the management of Sokoto State Water Board has placed notice along the Sokoto River to stop all unhealthy activities that contaminate the water. This is contained in a short write-up sent to Alu TV News by the Commissioner of the State Water Resources, Alhaji Aminu Dodo Iya. He said the dumping of refuse into the river, washing of lorries and cars, and farm products, among others, had been put to stop with immediate effect, as anyone caught violating this order will be dealt with. In another momentum of development, Honorable Malami Muhammad Galadanchi, the special advisor to the governor on rural roads, has provided cash assistance to Sokoto North Local Government Area and the state. This is in complete to the efforts and call made by APC leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, urging well-to-do individuals to assist in any way possible. Abdurrashid Wadata Buhari reports that the significant event aimed to improve the overall well-being of citizens in the area. His report.
The cash assistance will cover 289 polling units of Sokoto North Local Government Area, with Sokoto North 1 and 2 constituencies and party executive members of the local government, totaling over 22 million naira in cash. Delivering his remark, Chairman of APC Sokoto North Local Government Al-Mustafa Tsoho Kwandawa, also a special advisor on Sokoto Marshal, commended Governor Ahmed Aliyu Sokoto for initiating more developmental projects in the state, where he praised Senator Aliyu Wamakko for choosing Governor Ahmed to lead the state. The special advisor on rural roads, Honorable Malami Galadanchi, commended Governor Ahmed Aliyu Sokoto and his father and mentor, Senator Aliyu Wamakko, for the enabling environment that led to the initiating and executing of numerous developmental projects in the nooks and crannies of Sokoto State. He added that as they are following the footsteps of their father and mentor, Senator Wamakko, they will remain committed to supporting and transforming the lives of people, saying that this program is a crucial step towards achieving that goal. Flagging off of the program, The APC youth leader in the state, Alhaji Nasiru Itali, appreciated this kind effort of the special advisor by providing financial assistance to Sokoto North Local Government, which will go a long way in helping the community, especially this holy month of Ramadan and for their Eid celebration.
Ok, sai a fara ba su. To, ga Honorable SA. Ga Honorable Bajare yana son shi ce wani abu.
Alhaji Bashir Nuhu Basha, on behalf of the beneficiaries, expressed their heartfelt gratitude to the Honorable Malami Galadanci for initiating this laudable gesture, which is expected to have a positive impact on the lives of the people of the area. The event was witnessed by many party supporters in the area. Abdurrashid Wadata Buhari, Alu TV News.
The Chief Executive Officer of Alu Media Stations, Senator Aliyu Magatakarda, customarily hands the annual distribution of food items and clothing materials for the 2025 Eid al-Fitr festival. Naziru Alhaji Sani reports.
As tradition during every festive period of the year, especially during the Ramadan and the Eid celebrations, Chief Executive Officer Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, provide the annual distribution support to over 75 staff of both radio and TV with food items and clothing materials to rejoice the festival. This year 2025 is not excluded, as approximately 75 staff, including supporting staff, have benefited from a benevolent gesture as usual from the senator. The distribution was facilitated by the managers of the stations, Bashar Abubakar and Hayatu Jibudallatu, who urged the staff to double their efforts in delivering the mandate.
Alhamdulillahi, we really appreciate of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko's gesture during Ramadan, during Sallah festivities and all the times. We really appreciate it. Thank you.
This year's Sallah package was conducted at the premises of Alu Media Stations. Staff, both from Alu TV and Alu Yagode FM, expressed their happiness and gratitude for the gesture done to them by the senator, promising to be dedicated to their assignment.
Well, thank you very much for the gesture by the Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. We are very grateful and we wish him good health and more wealth, and we really appreciate. On behalf of the entire staff of Alu TV, we are saying thank you very much.
Items distributed include wrapper attached with bracket and a 25 kg bag of rice to each staff. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
The member representing Gada East, Kabiru Dauda, has called on the people of his constituency to rally around the current administration and the state for the continuation of numerous development projects in Gada Local Government Area. He made the call during the flag off of the distribution of grinding machine, water pumps and cash assistance to APC supporters in the area held at the local government secretariat. Jamilu Musa Maishanu has more on the story.
The event for the distribution of over 200 grinding machines, 100 water pumps and cash assistance of over 20 million naira to APC supporters in Gada Local Government Area was witnessed by State Deputy Governor Idris Muhammad Gobir, some members of the State Executive Council and other APC stakeholders across the state. Flagging up the distribution of items, the State Deputy Governor Idris Muhammad Gobir applauded the foresight of the member representing Gada East in the State House of Assembly, Kabiru Dauda, for the welfare package, describing it as timely. The member, Kabiru Dauda, said the initiative was part of the broader efforts to empower the people of his constituents and improve their living standards. According to him, to complement the state government's commitment to the people to benefit from the dividends of democracy, he will continue to come up with different welfare packages. He further noted that as part of his transformative agenda in the rural area, Governor Ahmad Aliyu's led administration has executed several developmental projects in the Gada Local Government, hence the need for the people to rally around for the success of the current administration in the state. Council Chairman of the Gada Local Government, Zayanu Barau, and Ambassador Sabi Isa Gada commended the lawmaker for his generosity and dedication to his people and urged the beneficiaries to make good use of the items.
Some of the beneficiaries have lauded the gesture and promised to keep on praying for the success of the Ahmad Aliyu-led administration in all ramifications. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
The work for the total renovation of Sultan Abubakar College Sokoto has reached an appreciable stage of completion. Our education correspondent who visited the school to see the progress of the work observed that the supervising engineers were busy monitoring the work to make sure that the project was being executed according to the contractual agreement. A reporter also observed that the laborers, masons, painters, and iron benders were busy carrying out different aspects of the work to meet the deadlines of the contract expectation. As of the time of our reporter's visit, most of the blocks of classrooms, administrative blocks, and conference and examination halls have already been painted, in addition to the reactivation of the borehole of the college. He also observed that the work for the total renovation of the hostel is ongoing. In an interview during the visit, the contractor, Alhaji Usman Aminu, assured that they would complete the work as scheduled and according to the contractual agreement. Alhaji Usman Aminu used the medium to thank the state governor, Dr. Ahmed Aliyu, for his unwavering commitment towards improving not only the education sector but all other sectors of human development. Some students interviewed expressed their appreciation to the state government for rescuing their college, which, according to them, would give them an enabling environment to learn and live comfortably. It could recall that the contract for the total renovation of Sultan Abubakar College Sokoto was awarded to a private company, and the college is among the secondary schools awarded by the state government to further improve teaching and learning in the state. Sokoto State Community Guard Corps has extended its hands relationship to the Department of State Services Sokoto to improve the security sector of the state. The state commander, SSCGC Colonel Musa Na'Allah Idris, stated this when he paid a familiarization visit to the department yesterday as the new state director of the Security Department of the State Services assumed office. Nafisa Kabir Mohammed has more on the story.
Colonel Musa Na'Allah said the visit was to extend the synergy between the two sister agencies as their operatives work together in 13 local government areas that are critically affected by banditry and other criminal activities in Sokoto State. He stated that the State Director of Security Services assured his readiness to work hand in hand in ensuring effective security in Sokoto State, as security is one of the 9-point agenda of Governor Ahmad Aliyu Sokoto.
So I deem it necessary for me to pay a courtesy call for formalization between the Community Guard Corps and the State Security Services. It is very interesting. I have achieved what I wanted to, because what I'm seeking, I wanted for us to have synergy, collaborations among ourselves. My work as a commander, Sokoto State Community Guard Corps, I cannot achieve it alone. So I have to seek, solicit synergy, and he assured me that we are going to succeed together. My expectation is they are in the field. They work together. Mainly, the work of community guard is to assist the DSS, to assist the police, and the other security agencies to achieve their task. It's His Excellency Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNN, is his glory. We are just doing it to complement his effort, and the people appreciate it. So if somebody called me to appreciate, I say no. I am the same Colonel Na'Allah you know, but the glory goes to the Sokoto State Governor for providing all the necessary facilities for us to operate.
Colonel Musa also explained that many successes had been achieved in the fight against insecurity in Sokoto State with the maximum support of the state government. He also vowed to continue with the efforts until insecurity in Sokoto State becomes history. I am Nafisa Kabiru Muhammad reporting for Alu TV News.
That ends the news at that hour, but before we go, another look at stories that made headlines. Reported to you that Senator Aliyu Magatakarda Wamakko has secured the release of 16 inmates serving various jail terms. We also brought to you that the Committee for the Distribution of Food Items to Orphans in Dange Shuni Local Government Area distributed the materials accordingly. We also told you that Sokoto State Security Community Guards Corps has sought the collaboration with the Department of State Services to curb security challenges in the state. On behalf of the news producer, Bashar Abakar, and the production team, I am still Hafsa Muhammad Kabir saying, God bless Nigeria.
Dr. Aladdin Seven Keys Herbal Mixture. Dr. Aladdin. Good for children and adults o. Dr. Aladdin. Wetin be the medicine for that sickness o? Dr. Aladdin. E go restore your health to kia kia. Seven Keys to power.
Mama Jerry, this measles wey dey do Jerry don tey na. Are you sure say you give am the Seven Keys Herbal Mixture wey I tell you?
Neighbor, I buy am o, but dem no write am Dr. Aladdin for him body. Na doctor.
Abeg, make I hear word. I no tell you say e get many doctor this, doctor that for inside market now? Make I pass jare.
If no be Dr. Aladdin, e no be Seven Keys. Shine your eyes o. Many fake products don full market. Dey answer different names for cases like measles, chicken pox, cold and fever. Abeg, no play with your life. Make sure say dem write am Dr. Aladdin Seven Keys Herbal Mixture for body. Na FAEK and Sons Limited dey produce am. And na for adult and children. NAFDAC don approve am.
Restore your health to kia kia. Seven Keys to power.
If symptoms persist after 3 days, go see your doctor. Dr. Aladdin Seven Keys Herbal Mixture na for
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya 'yantar da fursunoni 60 da ke zaman gidan yari na tsawon wa'adi daban-daban. Kwamitin da gwamnatin jiha ta kafa domin raba kayan tallafin abinci da marayu a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni ya gudanar da ayyukansa kamar yadda aka tsara. Hukumar tallafawa jami'an tsaro ta Security Guard ta bayyana shirinta na haɗa gwiwa da 'yan sandan ciki, wato domin tunkarar matsalolin tsaro da ake fama da su a jihar Sokoto. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Alhamis, 27 ga watan Maris ɗin 2025, daidai da 27 ga watan wato Ramadan na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa, ɗauke da fassarar labarun. A tsawon shekaru 10 kenan, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko yana aiwatar da ayyukan jinƙai a kowace shekara ta amfani da miliyoyin nairori wajen biyan kuɗin tara ga wasu daga cikin masu ƙananan laifuka da ke zaman wa'adi a gidan yari na shekaru daban-daban. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewar kamar kowace shekara, a wannan shekarar ma Sanatan Aliyu Magatakarda Wamakko ya biya kuɗin tara da kimanin fursunoni 60 da suka aikata laifuka ƙanana domin sadar da su da iyalansu domin gudanar da shagulgulan ƙaramar sallah, tare ma da tallafawa ƙoƙarin gwamnati na rage cunkoso a gidajen wato yari da ke a jihar nan ta Sokoto. Ga rahoton nasa.
Sanata mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya 'yanta akalla fursunoni guda 60 daga gidajen gyaran hali daban-daban da ke cikin jihar bayan biya musu kuɗin tara. Yayin da yake jawabi a wurin ƙaddamar da shirin, babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a, Barista Nasir Muhammad Binji, wanda ya samu wakilci daga wurin Barista Umar Aliyu, ya taya fursunonin murna bisa ga samun 'yancin da suka sake. A cewarsa, wannan ƙoƙarin na Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko na ɗaya daga cikin abubuwan da ya saba yi ga rayuwar talakawa da ma masu buƙata a cikin jihar.
Ya yi wannan aiki ne na alheri don Allah, kuma saboda mutanen jihar Sokoto, kuma saboda yana kishin jihar Sokoto. Saboda haka muna taya ku murna a madadina da kuma kwamishina na ma'aikatar shari'a ta jihar Sokoto wanda nake wakilta a wannan bagire. Muna taya ku murna saboda ba ƙaramar sa'a kun kai ba.
Ya kuma yaba da ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko bisa ga jajircewarsa wajen tallafawa talakawa da mabukata. Haka kuma ya buƙaci 'yantattun fursunonin da su zamo jakadu na gari a cikin al'umma. Shugabar ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Sokoto, Barista Rashida Muhammad, ta buƙaci fursunonin da su nisanci aikata dukkanin wani laifi da zai sake mayar da su a cikin wannan hali, tare da yin addu'a a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko.
Dukan ku nan in kun koma gidajenku, ku zamanto wayanda ko gobe an ganin ku a ce, "Allah sarki, wannan tun da ya hito gidan yari ya nasu, ya zama mutumin ƙwarai." Ku zamanto wayanda in an gan ku, ko shi Sarkin Yamma din zai yi alfahari da ku, ba zai yi nadama zama sanadiyan ku fitowa gidan yari ba. Ku kuma iyaye mata, da yake ban san laifin da kuka yi aka zo da ku nan ba, amma dai naku ya fi mummuni. Da na gan ku nan raina ya ɓaci sosai saboda ina mace. Mace an ce in mace ta gyaru, al'umma ta
Wakilin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda shine kwamishinan hukumar da ke kula da dokoki ta jihar Sokoto, Barista Abdulhamid Zubair, ya bayyana cewa wannan tallafi abu ne wanda Sanata Aliyu Magatakarda ya saba yi. Ya kuma buƙaci fursunonin da su riƙa saka sanatan a cikin addu'o'insu na yau da kullum. Wasu daga cikin fursunonin da muka zanta da su sun yi godiya ga Sanata Wamakko, haɗi da yi mishi addu'a da kuma fatan Allah ya bashi aljanna firdausi. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To, daga cikin shirarruwa da kuma abubuwan da aka shata domin bikin ranar yaƙi da tarin fuka ta shekarar 2025, shirin na wato hukumar kula da yaƙi da tarin fuka da cutar kuturta ta jihar Sokoto ya gudanar da wani taro domin wayar da kan al'umma da ma tunatar da su dangane da illoli da ma hanyoyin kaucewa kamuwa da cutar ta tarin fuka. Taron dai na da manufar ilmantar da al'umma dangane da haɗarin da ke tattare da ita wannan cutar ta tarin fuka. Wakiliyarmu Aisha Abdullahi Aminu na da cigaban rahoton.
A yayin da yake gudanar da lacca, shugaban shirin na jiha, Dr. Sanusi Ridwan, ya jaddada cewa manufar taron shine domin a wayar da kan al'umma dangane da cutar tarin fuka da matakan kariya. Dr. Sanusi ya bayyana cewa duba da cutar tarin fuka cuta ce mai bin iska wacce za ta iya kama kowa ba tare da la'akari da shekaru ba, yayin da ana iya kamuwa da ita ta tari ko magana.
Iska take bi, kuma in ta bi iska to kowa shaƙa ya kai. Babu wani daga cikinmu wanda zai ce, "Ai ni bari in je in gayyato iska mai kyau in shaƙa." Iskan da ya zo maka dai shine za ka shaƙa. So in ya gurɓatu da wannan ƙwayar cutar, wanda duk ya shaƙa yana cikin haɗarin kamuwa da wannan cutar. To shi na samu ka taro nan domin mu wayar da kan juna, mu yi yekuwa wadda mutane za su ɗauka su tafi da ita gida su sanar da sauran jama'a cewa wannan cuta tana nan kuma ana samunta, kuma maganinta da bincike-bincikinta duka kyauta ake yi.
A cewarsa, tarin da ya share sama da makonni 2 babbar alama ce, duk da cewa ya buƙaci mutane da su kai rahoton irin waɗannan alamomin zuwa asibiti mafi kusa domin samun lafiya da kuma magani kyauta. A nasa jawabin, Kwamishinan Lafiya na Jihar Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, wanda Mataimakin Daraktan Kula da Lafiyar Jama'a, Dr. Suleiman Aliyu ya wakilta, ya bayyana cewa ma'aikatar tare da haɗin gwiwar SUSACAT za su ci gaba da wayar da kan jama'a a jihar kan illolin da cutar ke haifarwa.
Akwai cututtukan da ake cewa akwai cututtukan da ake ɗauka daga dabba zuwa mutum, daga mutum kuma ya tura ma dabba. So wagga ƙwayar cuta akwai ta cikin shanu. Za ka ga 'yan uwan mu Fulani da yawa suna kamu da ciwon wanga ciwon huka, kuma daga nono ne da suke sha, ba su tafasa shi, da kuma naman da suka ci na dabbobin da suka yanka, kuma ba su dafa da ya kamata. So za ka ga cewa wagga cuta tana ɗaga daga dabba, daga shanu ko tunkiya ko akuya ko kaji, har ma kihi, cikin kihi ana samu.
A wajen taron an gabatar da saƙonnin fatan alkhairi daga Babban Daraktan Hukumar Kula da Ayyukan Asibitoci, Dr. Bello Abubakar Attahiru, da wakilan Kwamishinan Ma'aikatar Kula da Lafiyar Dabbobi da Kiwon Kifi, Dr. Aminu Muhammad, da na Hukumar Lafiya ta Duniya, Dr. Aminu Zauro Sani, da Hukumar Kula da Cutar Kuturta ta Najeriya, Dr. Jauro Oyugane, da kuma bayar da lambar yabo ga ma'aikatan da suka ƙware wajen yaƙi da cutar tarin fuka da cutar kuturta a jihar. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
To, kwamitin da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa domin rarraba kayan tallafin abinci ga mabukata da ma sutura ga marayu a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni ya soma ayyukansa tare da buƙatar waɗanda suka amfana da cewa su yi amfani da abubuwan da gwamnatin jiha ta samar musu inda ya kamata. Shugaban kwamitin, wato babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar, wato kan lamuran cikin gida, Faruku Labbo, shi ne dai wannan kiran lokacin ƙaddamar da shirin a gundumomin Shuni da kuma Dabagin Ardo ta ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni. Ga ci gaban rahoton.
Rage ma raɗaɗi abin da ya shafi harkar azumi, tallafi daga mai girma gwamnan jihar Sokoto.
Da yake ƙaddamar da rabon kayan tallafin a gundumar Shuni ta ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni, shugaban kwamitin da gwamnatin jihar ta samar domin bayar da tallafin a ƙaramar hukumar, kana babban mai taimakawa gwamnan jiha kan harkokin cikin gida, Faruk Labbo, ya bayyana cewa manufar shine domin cusa farin ciki a zukatan marasa ƙarfi a lokacin shagulgulan sallah.
Ina tabbata muku yau Najeriya an fara kallon gwamnatin jihar Sokoto cewa gwamnatin addini ta. Ana ganin cewa gwamnatin musulunci ta, saboda ana ganin duk abin da ya taso ana cewa addini, ana cewa musulunci. Ya zama wajibi gare mu mu gode ma Allah akan wannan.
A cewar sa, an ware shinkafa da kuma gero da ma tsabar kuɗi na naira 5,000 ga kowanne wanda zai amfana, yayin da kowace gunduma kimanin mutum 100 marayu ake sa ran za su amfana da tallafin kayan sawa na lokacin sallah. Da yake magantawa, shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Dange Shuni, Aminu Magaji Baɗai, wanda sakataren ƙaramar hukumar Abubakar Muhammad Ayama ya wakilta, ya bayyana cewa shirin zai yi ƙoƙari na ganin cewa kowane wanda aka tanadar da shirin domin sa ya amfana.
Taimaka musu da abinci da tufafi da kuma kuɗi domin su ma su shiga cikin sauran jama'a cikin farin ciki ga wannan biki na sallah azumi da za mu yi. Da fatan muna roƙon mutane bisa ga irin karamcin da ya kai su ma su biya ta wani hanya, shine ta taimaka ma ƙasa da addu'a.
A to haka ya bawa namijin ƙoƙarin gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarin fitowa da shirin, inda mai buƙaci waɗanda suka amfana da su kaucewa sai da abin da aka ba su. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da aka zanta da su sun yaba wa namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto.
Na yi murna wallahi, Allah ya saka da alheri. Na yi murna da kyau da kyau. Allah ya saka da alheri.
Mun ji daɗi. Allah shi biya, Allah shi saka da alheri.
Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. Masu kallo, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Alu TV mai yaɗa shirye-shiryensa a birnin Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman a YouTube na Alu TV News, sai kuma wato Facebook Alu TV News ɗin shi ma. Kazalika za ku iya sauke manhajar mu ta wato amfani da manhajar Play Store domin kallon labarai da shirin da muke wallafawa ta hanyar rubuta Alu TV. To a nan ma dai kwamitin da gwamnatin jiha ta kafa domin raba kayan tallafin abinci ga marayu da ma mabukata a ƙaramar hukumar mulkin wato Bodinga ya kammala ayyukansa cikin nasara.
Tare da bayyana buƙatar da ke akwai ga suma waɗanda suka amfana da su sakan kawo ƙoƙarin gwamnati ta hanyar mata addu'o'i na musamman. Wakilinmu wanda ke tare da ayarin shugaban kwamitin ya rawaito mana cewar kimanin marayu da mabukata 1,400 ne na ƙaramar hukumar da suka fito daga gundumomi bakwai suka amfana da tallafin. Ga ci gaban rahoton.
Gwamna, kaji ya ce a baka a ɗinka ma ranar sallah, kaji ga kuɗin ɗinki ₦5,000, kaji ko?
Da yake ƙaddamar da bayar da tallafin kayayyakin a gundumar Bodinga ta ƙaramar hukumar mulkin Bodinga, shugaban kwamitin kana kwamishinan shari'a na jiha, Barista Nasir Muhammad Binji, ya bayyana cewa samar da tallafin na da manufa ne na cusa farin ciki, musamman a zukatan marayu da marasa ƙarfi da ke cikin al'umma, domin gudanar da shagulgula tamkar sauran al'umma a lokacin bukukuwan sallah.
A wannan tallafi ne wanda mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmed Aliyu ya bayar ga waɗannan mutane mabukata da kuma waɗannan marayu.
Barista Nasir Muhammad Binji ya bayyana cewa an samar da buhun gero mai nauyin kilogiram 50 da ma na shinkafa mai nauyin kilogiram 50 ga mutum 50-50 a kowace gunduma da aka samar da tallafin, yayin da marayu 100 maza da mata za su amfana da tallafin tufafi da ma kuɗin ɗinki. A don haka ya bayyana cewa tallafin shirin da gwamnatin jiha ta samar wanda aka fara zai ƙoƙari na ganin cewa dukkanin waɗanda za su amfana tallafin ya kai gare su, inda mai buƙaci waɗanda suka amfana da sai amfani da tallafin domin amfanin su.
Ina kira gare su Allah kada su sayar da waɗannan kayayyakin, su yi amfani da su, su kai gidajensu domin iyalansu su amfana.
Da yake magantawa, shugaban karamar hukumar mulkin ta Bodinga, Shehu Muhammad Dingyadi, ya yaba wa namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Ahmad Aliyu, inda mai shawarci waɗanda suka amfana da su gujewa sayar da abin da suka samu domin amfanin su.
Ina na shugaban karamar hukuma, ba za zan ce sai in yi godiya ga Allah kuma in yi godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Sokoto da ya samar da wannan tallafi ga jama'a ta.
Wasu daga cikin waɗanda aka zanta da su sun yaba sosai bisa namijin ƙoƙarin gwamna Ahmad Aliyu, musamman a ƙoƙarinsa na cusa farin ciki a zukatan nasu.
Allah na gode, Allah Ubangiji ya ƙara sutura.
Allah ya saka da alheri. Ahmed Aliyu ya biya, ya taimaka.
Allah ya saka.
Wannan daidai ne daga cikin shirarwan da gwamnatin jihar Sokoto ke aiwatarwa a shekara-shekara da ke da manufa na tallafawa marasa ƙarfi, musamman a lokacin bukukuwa na musamman. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. To, a ƙoƙarin da take na ganin an samar da tsaftatattu kana ingantattun ruwan sha a jihar nan ta Sokoto, hukumar kula da albarkatun ruwan sha ta jihar Sokoto ta kafa wani allo, wato a babban gulbi na Sokoto, domin kira ga al'umma da su aiwatar da abubuwan da za su kula da lafiyarsu. Wannan dai na kunshe ne a wani bayani da wato kwamishinan ma'aikatar Aminu Dodo Iya ya aiki wa gidan talabijin na Alu TV. A cewar sa, girke shara a gulbin ko kuma wanke manyan motoci da ma ƙananan motoci a gulaben da ma abin da ya shafi hidima ta amfanin gona da sauransu na da matuƙar illa, musamman abin da kan iya tallafawa wajen samar da cututtuka, wanda ya bayyana cewa hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba na saka kafar wando guda ga duka wanda aka sama da taka dokokin da aka gindaya. Cewa wani mataki ma na ganin ya tallafawa al'ummarsa, wato mai ba gwamnan jihar nan shawara kan hanyoyin karkara, Honorable Malami Muhammad Galadanci, ya bayar da tallafi na tsabar kuɗaɗe ga wato al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa. Wannan dai na daga cikin ƙoƙarinsa na tallafawa da ma an sa kiran Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, jagoran jam'iyyar APC, na ganin wato na buƙatar mabukata da su tallafa domin tallafawar rayuwar mabukata a wannan lokacin. Abdulrashid Wadata Buhari ya rawaito mana cewar manufar tallafin dai shine domin daɗawa da ma farantawa al'umma. Ga ci gaban rahoton nasa.
Wannan tallafin na kuɗi kuwa zai karaɗe duka rumfunan zaɓe 289 na ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa.
Da kuma ɓangaren Sokoto ta Arewa ta ɗaya da ma Sokoto ta Arewa ta biyu, da kuma ɗaukacin shugabannin jam'iyyar na ƙaramar hukumar mulkin ta Sokoto ta Arewa, wanda kuɗin suka kama sama da naira miliyan 22 da aka bayar a ƙasa. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, Almustapha Tsoho Kwandawa, wanda kuma yake mai baiwa gwamna shawara kan hukumar Sokoto Marshal, ya yi jinjina zuwa ga gwamnan Sokoto Ahmed Aliyu Sokoto bisa ga samar da ɗimbin ayyukan ci gaban al'umma a jihar Sokoto, inda kuma ya yi jinjina da yabawa ƙoƙarin Sanata Aliyu Wamakko bisa ga tsayin dakar da ya yi na ganin gwamna Ahmed Aliyu a matsayin wanda zai jagoranci jihar Sokoto.
Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu FCNA gaba ɗaya ya kashe adawa Sokoto. Abin da ya rage Sokoto hasada. Wala hasada ɗaya ta rage Sokoto. Amma kai ka san an samu canji jiya da yau. Kowa aka kai yawata cikin gari ka san ana nan ana ta ayyuka. An sallami ma'aikata, an sallami 'yan siyasa, ga ayyuka nan birjit an yi.
Mai baiwa gwamna shawara kan samar da titunan karkara, Honorable Malami Galadanci, ya yi jinjina zuwa ga gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu Sokoto da kuma babansa kuma jagora abin koyinsa Sanata Aliyu Wamakko bisa ga kyakkyawan jagorancin da suke yi da kuma damar da suke baiwa ta aiki, wanda wannan ya yi sanadiyar samar da ɗimbin ayyukan ci gaba a lunguna da kuma saƙunan jihar Sokoto. Ya kuma ƙara da cewa a matsayin suna masu biyar sawun jagora kuma abin kwaikwayon su Sanata Aliyu Wamakko, za su ci gaba da tallafawa da kuma taimakawa rayuwar al'umma, wanda ya bayyana cewa wannan shirin ma yana daga cikin wani mataki na ganin cewa sun cimma wannan burin.
Sarkin Yamman Sokoto da ɗanai Alhaji Ahmed Aliyu, ga mun taho mu ira saƙonsu. Tsakanin da Allah, kowane MC ya faɗa, ni wannan abin ba ni ke yi ne ba, ya san masu yi ne, ya san masu ce a yi shi, don da ba su ba da dama ba, sun ka taimaka sun ka buɗe ƙofa, wannan abin ba za a yi shi ba.
Da yake ƙaddamar da wannan shirin kuwa, shugaban matasan jam'iyyar APC na jihar Sokoto Alhaji Nasiru Itali ya gode wa ƙoƙarin mai baiwa gwamna shawara Honorable Malami Galadanci bisa ga samar da wannan tallafi na kuɗi zuwa ga ɗaukacin ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, wanda kuwa aka yi amannar cewa zai taimaka wa al'umma da dama, musamman a cikin wannan wata na Ramadana da kuma gabatar da bukukuwan sallah da ke tafe.
Da kowa ya sani abin da ya tara mu gashi nan, ga kuɗin na ya aje ƙasa, wanda dukkaninmu nan Sokoto kowa kaga ya yi haka, to koyi na aka yi da ubanmu, jagoranmu, mai gidanmu, abin koyinmu, abin biyanmu dare da rana, komi ruwa komi iska.
A madadin duka waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafi na kuɗi kuwa, Alhaji Bashir Nuhu Basha ya gabatar da gagarumar godiyarsu zuwa ga Honorable Malami Galadanci bisa ga samar da wannan gagarumin shiri wanda ake sa ran cewa zai amfani rayuwar al'umma da dama a wannan yankin.
Oke, sai a fara basa. To ga Honorable Yasi. Ga Honorable Bajare yana son shi cewa da abu.
Wannan gagarumin taro kuwa ya samu shaidar al'umma magoya bayan jam'iyyar APC da dama a wannan yankin. Abdulrashid Wadata Buhari a labaran Alu TV.
To mamallakin gidan talabijin na Alu TV, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, yana ci gaba da hannuntawa da ma tallafawa da sha'anin sutura da ma kayan abinci domin gudanar da shagulgulan ƙaramar sallah cikin sauƙi da ma sa'ida. Ga ci gaban rahoton Naziru Alhaji Sani.
Kamar yadda ya al'adanta a kowace shekara, musamman lokacin azumi da lokacin sallar Idi, shugaban kafafen yada bayanai na Alu TV da Alu Yagode FM, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, yana bayar da tallafin kayan abinci da tufafin sawa ga sama ga ma'aikata 75 da ke aiki a cikin gidan talabijin da sashen rediyo.
A wannan shekarar ta 2025, sanatan ya bayar da tallafin ga ma'aikata 75, ciki har da ma'aikatan da ke tallafawa wurin taimaka ma aikin, waɗanda su ma suka amfana da tallafin na sanatan. Shugabannin gidan talabijin na Alu TV da Alu Yagode FM, Hayatu Jibu da Latu da Bashir Abubakar, sun buƙaci ma'aikatan da su ƙara zagi damtse domin cimma muradan kafafen yaɗa bayanan.
Kuma wannan kuwa san Sanata Wamakko ya san shi da irin wannan karimci tsawon shekaru da suka shuɗe. Muna fata Allah ya tsawaita rayuwar shi, ya ci gaba da wa'annan alheri da yake yi, da kuma wato ba shi dama da ƙwarin gwiwa wajen ganin ya ci gaba da gudanar da wa'annan ayyuka na alheri ga al'umma a jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya.
An gudanar da rabon kayan ne a harabar gidan talabijin na Alu TV da Alu Yagode FM. Ma'aikatan duka sashen biyu na Alu Yagode da Alu FM sun nuna matuƙar farin cikin su haɗi da godiya ga Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko bisa ga wannan kyautatawa da ya musu, inda suka yi alkawarin ƙara zagi damtse a cikin ayyukansu.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mai da mafifita alkhairinsa, kuma ya sa wannan shine sanadiyar shigar shi aljanna a gobe kiyama. Su ma shugabanninmu na wannan gidan da suka hada da TV da rediyo, muna godiya ƙwarai da gaske akan namijin ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa duk abin da zai fito wajen hannun sanata ya kawo gare mu, mu ma'aikata an ba mu. Muna farin ciki, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da mafifita alkhairi.
Kayan da aka raba sun hada da atamfa, shadda da kuma buhun shinkafa mai nauyin kilo 25. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To, ɗan majalisar dokoki ta jihar Sokoto mai wakilta Gada ta Gabas, Honorable Kabiru Dauda, ya buƙaci al'ummar mazaɓarsa da su yi aiki ka'in da na'in domin tallafawa gwamnatin jihar Sokoto a ƙoƙarin da take na fitowa da shawarar da ke da manufar ingantar da rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Gada. Ɗan majalisar na dai mai wannan kiran ne lokacin da yake tallafawa ta hanyar samar da injimukan niƙa da ma na ban ruwa da ma tallafin tsabar kuɗi ga magoya bayan jam'iyyar APC da aka gudanar a sakatariyar ƙaramar hukumar. Jamilu Musa Mai Shanu na da cigaban rahoton.
Taron rabon na injunan niƙa sama da 200, haɗi da na ban ruwa 100 da kuma tallafin kuɗi sama da naira miliyan 20 ga magoya bayan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gada, ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Idris Muhammad Gobir da wasu 'yan majalisar zartarwa na jihar da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a faɗin jihar. Da yake ƙaddamar da rabon kayayyakin, mataimakin gwamnan jihar Idris Gobir ya yaba da hangen nesa na ɗan majalisar da ke wakiltar Gada ta Gabas a majalisar dokokin jihar, Kabiru Dauda, kan shirinsa na jin daɗin jama'a, inda ya bayyana hakan ya yi daidai da lokaci. Ɗan majalisar Kabiru Dauda ya ce wannan shirin na daga cikin ƙoƙarinsa ga al'ummar mazaɓarsa na inganta rayuwarsu domin cika alƙawuran da gwamnatin jihar ta yi wa jama'a na cin gajiyar romar demokuraɗiyya, zai ci gaba da fito da tsare-tsare na jin daɗin al'umma daban-daban.
Abin da jawo hankali na na in ga cewa na ba da tallafi ga waɗannan al'umma na Gada ta Gabas, waɗanda shike kowa ya sani manoma ne, kuma matanmu 'yan sana'a ne. Kuma na dubi lokacin da muka zo neman goyon bayan su, sun goya mana baya. Na ga cewa ya dace in ingantar da rayuwarsu domin su samu abubuwa na dogaro da kansu. Kuma insha Allahu zan ci gaba da haka domin in ga cewa na samo musu abubuwan da za su taimaka musu na sana'o'i domin riƙe rayuwarsu. Wannan shine yasa har muka samo injinunnukan markaɗe ga iyaye mata kusan guda 200. Haka muka samo injinunnukan ruwa da za mu ba manoman mu domin su yi noman rani da na damana.
Ya kuma ƙara da cewa yana ɗaya daga cikin manufofinta na kawo sauyi a yankunan karkara, gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta aiwatar da ayyukan raya jiha da dama a ƙaramar hukumar Gada. Don haka akwai buƙatar jama'a su tashi tsaye domin samun nasarar gwamnati mai ci a jihar. Shugaban ƙaramar hukumar Gada Zayyano Barau da Ambasada Sahabi Isa Gada sun yaba wa ɗan majalisar bisa karamcinsa da jajircewarsa ga al'ummarsa, sannan sun buƙaci waɗanda suka amfana da su yi amfani da kayayyakin yadda ya kamata. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin sun yaba da wannan karimcin tare da yin alkawarin ci gaba da addu'o'in samun nasara ga gwamnatin da Ahmad Aliyu ke jagoranta ta kowane fanni.
Alhamdulillah, muna godiya ga mai girma Honorable Kabiru Dauda Tsitse da Allah ya kaddare shi da taimakonmu da waɗannan abubuwa Na gabatar da ayyukan noman rani.
Injin ɗin ga in yi sana'a da ni da yarana. Allah Ubangiji shi ba da lada, na gode. Allah tabbatar da alheri, Allah shi ƙara ruwa asiri.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
To, aikin gyaran kwalejin tunawa da Sarkin Musulmi Abubakar ya kai wani mataki na kammaluwa. Wakilin mai kula da ɓangaren ilimi wanda ya ziyarci makarantar ya lura da yadda injiniyoyi ke ci gaba da dudduba yadda aikin ke gudana, tare da saka ido na ganin cewa an kammala aiki kamar yadda aka cimma a daftarin yarjejeniyar gudanar da ayyukan. A cewar wakilin namu, ya lura da yadda lebarori da mamesin da masu aikin fenti da ayin benda ke ci gaba da gudanar da ayyukansu a sassa daban-daban domin kammala aikin a wa'adin da aka shata. Har zuwa lokacin haɗa wannan bayanin da wakilinmu ya ziyarci wajen, ya lura da wasu daga cikin azuzuwan da tuni da aka kammala ayyukansu, yayin da wasu wurare na sha'anin mulki da ɗakunan karatu da ma na rubuta jarabawa ake ci gaba da gudanar da ayyuka a ɗakunan. Haka ma wakilin namu ya lura da yadda aikin kula da ingancin ɗakunan karatun ɗalibai ke ci gaba da wakana, da tattaunawa da ɗan kwangilar da ke gudanar da aikin, Alhaji Usman Aminu, ya bayar da tabbacin cewa za su kammala aikin kafin wa'adin da aka shata tun da farko, da ma ya amfani da wannan damar wajen yabawa namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto, musamman a inganta sha'anin ilimi da zai tallafa wajen sha'anin koyo da kuma koyarwa. Wasu daga cikin ɗaliban da aka zanta da su yayin ziyarar wakilin namu sun yaba sosai na irin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto bisa samun musu da kyakkyawan muhallin karatu da zai tallafi rayuwarsu. Idan dai za a iya tunawa, gwamnatin jihar Sokoto ce ta bayar da kwangilar gyaran kwalejin tunawa da Sarkin Musulmi Abubakar, wanda aka bayar da kwangilar ga wani kamfani mai zaman kansa domin tallafawa na ganin an inganta sha'anin koyo da kuma koyarwa a jihar Sokoto. To, jami'an tsaron nan na gwamnatin jihar Sokoto da aka samar domin tallafawa jami'an tsaro sun bayyana shirin su na yin haɗaka da 'yan sandan ciki, wato DSS, domin tunkarar sha'anin matsalar tsaro da ake fama da ita. Kwamandan hukumar na jihar, Kanal Musa Na Allah Idris, shi ne da ya bayyana haka lokacin da ya kai ziyara ga sashen 'yan sandan ciki, yayin da sabon daraktan hukumar ya shiga ofis domin neman goyon baya domin gudanar da aika tare. Nafisa Kabiru Muhammad na da ƙarshen rahoton.
Ya bayyana cewar ziyarar tasa na da manufar ƙara ɗabbaka haɗin kai tsakanin hukumomin guda biyu, kasancewar jami'an su na aiki tare a ƙananan hukumomi 13 na jihar Sokoto waɗanda miyagun ayyukan 'yan bindiga da sauran miyagun ayyukan laifuka suka shafa a cikin jihar. Ya kuma nanata cewar daraktan hukumar 'yan sandan farin kaya ɗin ya bashi tabbacin shirinsa na aiki kafaɗa da kafaɗa tare domin tabbatar da ingancin tsaro a jihar Sokoto, kasancewar tsaro na ɗaya daga cikin ƙudurora tara na gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu. Kanal Musa ya kuma bayyana cewar an samu nasarori da dama a yaƙi da matsalar rashin tsaro a jihar Sokoto ta hanyar samun cikakken goyon baya da kuma tallafin gwamnatin jihar Sokoto.
Ya yi min kyakkyawar tarbe, kuma ya tabbata mini za mu samu kyakkyawar halaƙa ta gudanar da ayyukanmu. Dama abin da nake so kuma kai ni wurin shi, domin yana da jami'an tsaro a duk waɗannan 13 local government ɗin 13, haka ni ma ina da su. So dama makasudi su samu kyakkyawar fahimta tsakaninsu don su gudanar da aiki. Yarana na community guard su ba sa shari'a, ba su hukuntar da mai laifi, ba sa ɗaure shi, ba sa dukan shi. Abinda ɗaya suka so su taimaka ma sauran jami'an tsaro don a kama masu laifi nan, don sun yi su sanin su, kuma sun yi su sanin saƙo da lungu nasu. Don haka shi yasa na nemi wannan taimako, kuma ya tabbatar min da cewa za mu yi aiki tare, kuma na ji daɗin haka ɗin. To ai alhamdulillahi, ko makaho ya sa an samu ci gaba, tunda abubuwa ne ga sunan ba ɓoye suke ba. Ya ba da motoci, ya ba da babura, ya ba da bindigogi, ya ba da harsasai. To in bai ba da wa'annan ba na mu ci gaba da aikinmu, ai hannu ba zai yi ba da sanda.
Don haka nasara tana tare da shi, kuma mutane na ta godiya ƙwarai da gaske.
Haka ma ya sha alwashin ci gaba da yin iya ƙoƙarinsa har zuwa lokacin da matsalar rashin tsaro za ta zama tarihi a jihar Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan, Nafisa Kabiru Muhammad, labaran Alu TV.
To, da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanun su. Tun da farko kun ji cewa Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya biya tara ga fursunoni kimanin 60 da ke zaman wa'adi na lokuta daban-daban. Haka ma kun ji cewa kwamitin da gwamnatin jiha ta samar a karamar mulkin Dange Shuni domin raba kayan tallafin abinci da masu sutura ga marayu ya soma gudanar da ayyukansa. Da ƙarshe ma kun ji cewa jami'an tsaron 'yan sandan ciki na Security Guard ko ya bayyana shirin sana haɗa gwiwa da 'yan sandan ciki na DSS domin tallafa wajen tunkarar sha'anin tsaron jihar Sokoto. To, madadin editan labaran Bashar Abubakar tare da kafatanin 'yan uwa abokan aiki. Sunana Aminu Alhussein Amanawa da na fassara na karantu ke muku fata alkhairi. Salamu alaikum.
Yanayi na zafi ya iso, wuta na tashi da sauƙi saboda bushewar muhalli da abu kaɗan. Guji haɗarin tashin wuta da zai iya samo asali daga na'urorin lantarki, sigari, ƙona daji, shara, garwashin itace ko yara masu wasa da wuta da wuraren saida man fetur. Tashin wuta a lokacin rani na iya haddasa babbar.